Bismillahi Rahmanir Rahim. Muhibba, kashi na 6. Sana tafi suka zo wuce bargar dawakan sarki. Su duka biyun yanayinsu ya sauya sanda suka zo wajen. Umaima ta ja ta tsaya tana duba wani ɓangare a nan cikin bargar dawakan mai martaba, yayin da Muhibba ta yi saurin ɗauke idanunta tana mai ƙoƙarin saita kanta, saboda wasu irin hawaye masu ɗumi da suka ciko idanunta lokaci guda. Sai da ta tabbata ta saita kanta. Kana ta ɗan dubi Umaima da har lokacin tana duban wannan ɓangaren. Wannan fa, ina ne nan? Ga dawakai masu kyau da ɗaukan idanu gwanin ban sha'awa. Hannu Umaima ta sa tana goge hawayen da suka gangaro mata cikin sauri don ba ta so Muhibba ta fahimci wani abu. Lokaci guda take furta, nan bargan mai martaba kenan, inda ake ajiye dawakansa. Ta yi magana a taƙaice. Muhibba ta dafa ta, kana ta ce, "Are you alright? Akwai wani abu ne? Ki sanar da ni don Allah." Ta ƙara shi cike da kulawa. Umaima ta ƙaƙaro murmushi ta ce, "Babu komai Hibba, mu ƙarasa." Hannunta Muhibba ta riƙo haɗi da girgiza kai, har lokacin damuwa ne ƙarara akan fuskarta. Kana ta ce, "No Umaima, ban yarda babu komai ba. Tunda muka zo wajen nan yanayin ke canza. Dan Allah ki sanar da ni idan akwai wani abu, in har kin amince ‘yar uwa kika ɗauke ni." Ta ƙara shi cikin tsananin kulawa da son jin ta ji ko menene. Ƙaƙaro murmushi Umaima ta yi a karo na biyu, ta ce, "Wannan waje yana tuna min shi. Yana tuna min irin zallar soyayya da na nuna masa. Duk da cewa ya sha jaddada min bai taɓa sona ba. Zuciyarsa mallakin wata yarinya ce ƙarama, wacce suka rabu ba tare da duka su biyun sun san ma'anar soyayya ba a wancan lokacin. Ta tafi da zuciyar shi ta bar gaggar jikinsa a cikin masarautar nan. Ya sha jaddada min kan ne gangancin faɗa soyayyarsa don ba zan samu ba. Duk da sanin cewa shi ɗin bawa ne, hakan bai hana zuciya ta afka ma soyayyarsa ba, domin kuwa ita soyayya bata san bawa ba, bata san ‘yantacce ba. Faruwa take a lokacin da san baka shirya aukuwarta ba." Ta ƙara shi hawa yana gangaro mata. Muhibba da ƙirjinta ke ci gaba da tsananin bugu, ta dafa Umaima kaɗan tana cewa, "Ki yi haƙuri, ba nufi na ba ne na saka ki kuka." Umaima ta girgiza kai tana sakin murmushin ƙarfin hali, "Babu komai Hibba. Jafar ya riga ya zama tarihi a gare ni, domin ko yau shekara guda kenan da barinsa masarautar nan. An waye gari aka neme shi aka rasa. Dan ya sha jaddada min lokuta da dama, duk daren daɗewa zai fice ya nemo Saudatu, ko da kuwa hakan na nufin bijire ma iyayen gidansa." Numfashinta ne sarƙe lokaci guda, take ta jijiri na neman kai ta ƙasa. Duniya ta ci gaba da juya mata. Dan uwa ta ɗauki Jafar, bata taɓa zaton shakuwarsa ta kai mazaunin soyayya mai ƙarfi haka ba. Me yasa Jafar zai tafi ya bar masarautar nan a lokacin da ta dawo, kuma lokacin da ta fi buƙatar kasancewarsa a masarautar? Shin ko dai yana da masaniyar abin da azzaluman cikin masarautar nan suka yi mata ita da iyayenta? Idan har kuwa yana da masaniya, tabbas zai iya sanin me aka yi ma mahaifinta, da har yau bata san halin da yake ciki ba. Shin kashe shi akai? Ko kuwa dai yana nan a cikin wannan masarautar? Tabbas za ta iya samun wasu amsoshi daga wajen Jafar idan har yana da masaniya abin da aka yi musu. To amma ina Jafar? Ta ina za ta soma neman sa bayan babu shi a cikin masarautar? Dan dungurinta Umaima tai, ta dawo da ita duniyar tunanin da ta tafi. Ta saki murmushi a hankali tare da cewa, "Kin ga kallon da wakan nan ya ɗauke min hankali ko?" Umaima ta murmusa ta ce, "Ai na ga alama, mu ƙarasa ko?" Muhibba ta jinjina mata kai, suka nufi ɓangaren bayi. Suna tafi Umaima na ci gaba da mata bayani. Sun kusan nufan gate ɗin bayin kenan, Umaima ta hango Rahima sai buga sauri take, ta nufi wani ɓangare nan cikin sassan bayin, yanda ta yi fakin ɗin mota ta daren jiya. Mamaki ya ɗan kama ta. Ita ko me ya kamo ta ta ƙofar bayi? Muhibba ta sauke idanunta inda Umaima ke duba. Lokaci guda take furta, "Wace ce waccan? Ba ta yi kama da baiwa ba. Me ya kawo ta ɓangaren su?" Umaima ta ɗan girgiza kai kana ta ce, "Rahima ce, ƙanwar Anti Zinat." Muhibba ta ce, "Matar da Yarima Mahmud zai aura?" Umaima ta jinjina mata kai alamun eh. Kana ta ci gaba da faɗin, "To amma me ya kamo ta ta nan? Kin ga mu ƙarasa wajenta sai in introducing ɗinki." Babu musu Muhibba ta bi Umaima suka nufi Rahima da ke ƙoƙarin shiga mota. Sai waige-waige take kamar mara gaskiya. "Rahima," muryar Umaima ta da kido don kunnuwanta. Abinka da mara gaskiya sai ta firgita. Ta jiyo cikin sauri tana duban su, lokaci guda kuma ta ɗan saki murmushi, kana ta ce, "Haba Umsi, wallahi kin razana ni." Ta yi magana tana ɗan dungurin Umaima da kiɗin motarta. Umaima ta murmusa kaɗan. Sai dai kafin ta kai gaba ta amsa suka ji muryar Muhibba tana faɗin, "Yo me abin tsoro? Ke da kike kusa da dakarun sarki idan ma hari aka kawo masarautar." Ta yi magana cikin sigar wasa kamar ita da Rahima sun san juna. Ya zuwa wannan lokaci Umaima kan taso sabo da halin Muhibba. Ita ko Rahima da tsananin mamaki take duban budurwar da ta yi magana, wacce a kallo guda da ta yi mata ta ji ko kaɗan bata kwanta mata ba.
Murmushin yaƙe ta saki kana ta ce, to wa ya sani harin ko ta cikin ƙasa aka kawo wanda dakaru ba za su iya ankara ba. Ta yi magana tana juya idanu. Daga Muhibba har Umaima murmusawa suka yi. Kana Umaima ta ce, Rahima, ga ƙawata Muhibba, ku gaisa. Muhibba, wannan ita ce Rahima, ko na ce miki our big auntie, matar yaya Rima babba. Wannan kirari da Umaima ta mata ya sanya ta sakin murmushi tana kuma jijjiga, haɗi da gyara tsayuwarta tana jin tabbas ta isa. Muhibba ta murmusa kaɗan tana yaba kyawun halitta da Allah ya wa Rahima. Tabbas ta yi kama da matan masu mulki. Wayar Rahima ce ta yi ringing. Da ɗan ɗaga yatsanta alamun excuse, kana ta matsa gefe ta ɗauki wayar, ganin ba kowa ke kiranta ba face aminiyar ta Zuhura. Aiko tana ɗaga ta jiyo muryar Zuhura cikin kuka. Gabanta ya yanke ya faɗi. Lokaci guda take furta, Zuzu, me ke faruwa? Please talk to me. Yazid ya miki wani abu ne? Cikin muryar kuka Zuhura ke faɗin, Rahima, na gaji. Na gaji da wulakancin Yazid. Dan Allah ki zo, I really need you. Ta ƙarashe cikin shashshekar kuka. Farzar da huci Rahima ta yi a hankali, kana ta ce, alright, ya isa haka. Ki daina kukan, gani nan zuwa. Ta ƙarashe tana mai ƙoƙarin saita kanta, yayin da kacokan hankalin Muhibba ke gare ta tunda ta soma wayar. Gaba ɗaya hankalinta bai ga Umaima da ke ta karanto mata bayanai. Rahima ce ta ƙaraso inda suke tsaye, kana ta ce, bara na je sashen Zuhura. Gaba ɗaya yanayinta ya sauya. Ko ta kan mota ta bata bi ba, ta shige cikin sauri. Muhibba ta bi bayanta da kallo har ta ɓace mata. Kana ta maido da hankalinta kan Umaima. Ta riga da ta samu information ɗin da take buƙata game da Jafar, don haka ne ma ya sa ta zuwa sashen bayi. A ɗan langaɓe kai tana faɗin, gaskiya mu je haka nan, Your Highness. Na gaji, sai wani lokacin kuma. Umaima ta murmusa kana ta ce, da wuri haka? Duk sansanin masarautar naki? Murmusa ita ma Muhibba ɗin ta yi, ta ce, fada da faɗi take, Your Highness, ba zan iya zagayawa ba. Umaima ta kuma murmusa ta ce, to mu ƙara gaba kaɗan in nuna miki rumbun sarki. Muhibba ta jinjina kai tana murmushi, ta ce, idan kin ce haka. Da sauri sauri Rahima ta nufi ɓangaren Zuhura kamar za ta tashi sama. Duk kuyangin da ta gifta sai sun rusuna sun gaida ta. Allah Allah take ta isa ta ji wace uwar kuma yau dan mara mutuncin nan yayi wa ƙawarta. Aiko tana isowa ta hange shi tsaye a ƙofar sashen cikin shiga irin ta alfarma. Ya yi tsayuwa irin ta wanda ke ji da tsananin mulki da iza. Hasken rana ya haske kyakkyawar fuskarsa. Kamar kullum, babu alamar rahama ko fara'a a fuskar tasa. Ta sauke huci a hankali tana girgiza kai, kana ta ci gaba da dosowa sashen. Tana hango dogaransa suna jinjina kai suna darewa a wajen alamun sallamar su yayi. Ta ƙara su haɗi da risina alamar gaisuwa. Har lokacin hannayensa haɗe suke ta baya, ya ƙura ma waje guda idanu. A zahiri za ka yi zaton gaida shi Rahima take. Bai amsa gaisuwar tata ba, sai cewa da ya, "What brought you here?" Ya yi magana idanunsa na duban wani ɓangaren. Ta ɗan saci kallonsa kaɗan kafin ta ce, "Prince, what happened to Zuzu? Is she well?" Ta yi tambaya cike da damuwa. Shi umman murmushin nasa ya saki a hankali, kana ya ɗan kakaito ya ƙare mata kallo daga sama zuwa ƙasa. Me yasa ba za ki shiga ciki ba and find out yourself? After all, abin da ya kawo ki kenan. Tana gani ya alama hauni cewa ya iso, lokaci guda ta sa kai ta shige. Ta san koda ta ci gaba da tsayuwa a wajen ba samun amsa za ta yi ba. Tana faɗa cikin gidan ta haye ɗakin Zuhura. Kwance ta tada ta akan gado sai kuka take, hannunta dunkule da wani abu. Rahima na shiga Zuhura ta taso a guje ta rungume ta tana kuka sosai mai ban tausayi. Jikin Rahima a matuƙar sanye ta riƙe Zuhura suka koma kan doguwar kujera. Lokaci guda take furta, Zuzu, kukan nan ya isa haka. Me kuma ya faru? Daga mata wuyanta tai, ta ga alamun shati ya yi jazir. Bata iya magana ba, sai wani kuka da ta kuma fashewa da shi. Rahima ta zaro idanu waje. Zuzu, kina nufin ki ce min Yazid ne ya miki wannan taba? Zuzu, me ya faru? Zuhura ta yi ƙarfin halin share hawayen da ke idanunta, kana ta soma faɗin, Yazid bai da imani, Rahima. Yazid mugu ne, azzalumi ne. Yazid ya maida ni kamar shara a gidan nan. Wallahi ko kuyanga ta fi ni yanci a cikin gidan nan. A duk lokacin da ya ga dama zai ɗebo duk wulaƙancinsa ya zuba a kaina. Rahima, me ne masa da tsanani? Laifi ne don Allah ya jarabce ni da soyayyarsa? Rahima, na baro masarautarmu da gata na da komi. Na zaɓi na zauna da shi. Amma kin ga irin wulaƙanci da cin kashin da yake min, wanda ko kuyanga ba za ta ɗauka ba. Daren jiya bai dawo gidan nan ba sai tsakiyar dare. Kuma na tabbata bai sami yadda yake so ba ne wajen 'yan matan nasa. Shi yasa ya dawo gare ni ya sauke gajiyarsa da duk wani takaicinsa a kaina. Na tabbatar da ya sami yadda yake so ba zan gan shi ba sai washe gari. Wannan wace irin rayuwa ce? Ta ƙara shi tana mai kuma share hawaye. Cike da kula Rahima ta dafa hannayenta ta ce, shine miki wannan taban don kin yi magana? Zuhura na hawaye take jinjina mata kai. Lokaci guda ta ci gaba da faɗin, ni da ma zai ƙara aure da ya fi min sauƙi. Ni ba fita aiki nake ba, balle hakan ya ɗebe min kewa. Ba na zuwa ko ina.
Kullum ina kulle a cikin gidan nan ina cizgar baƙin cikin mijina. Shin haka auren masu sarauta yake? Ba haka na tashi na ga mahaifina na yi wa iyayena ba. Me yasa ni zan da haka a cikin gidan aure na? Ta ƙara shi cikin tsananin rawan murya. Sauke ajiya zuciya Rahima tai, kana ta ce, "But kin tabbata biye biyen matan yake? Ko dai kawai zarginsa kike?" Dubanta ta ɗanyi, haɗi da yin murmushi mai ciwo. Rahima kenan, Yazid ne fa ba wani ba. Wanda idan na hana shi kaina yakan cewa yana da dubun wanda suka fi ni. Wallahi ba dan yana matuƙar son mulkin sarautar nan ba, na yi imani da a cikin gidan nan zai dinga aikata fasikanci da matan banza. Kawai ya san yin hakan ka iya shafar martabarsa ne shi yasa. Ta ƙara shi wasu hawaye na kuma gangaro mata. Rahima ta sauke ajiyar zuciya tana cewa, ƙawata, zan baki shawara. Ki ci gaba da haƙuri, wata rana komai zai wuce ya zama tarihi. Wata rana macen da ya raina, ke ɗin da ya raina, sai Allah ya jarabce shi a kanki. Ki kwantar da hankalinki ƙawata, ki ma daina wani sa ranki a damuwa. Ki ji da yaranki kawai, kin ji ko? Kuma ko da wasa kada ki bari wannan batu ya isa masarautar ku, don kimar ki ce za ta zube. Zuhura ta jinjina kai a hankali, kana ta ce, na gode ƙawata. Allah ya bar min ki. Zan yi duk yadda kika ce insha Allah. Rahima ta murmusa ta ce, yauwa, yanzu na ji batu ƙawata. Share hawayenki, ki kuma cancaɗa kwalliya. Ki nuna masa kamar ba a yi komai ba. Kin ji ko? Zuhura ta jinjina mata kai kana ta miƙe, ta faɗa ban ɗaki ta wanko fuskarta. Tana shigewa Rahima ta sauke nan nauyar ajiyar zuciya, haɗi da kishingiɗa a cikin kujera. Kishingiɗa suke ƙasan wata ‘yar bukka da ke wani ɓangare na harabar masarautar. An yi wa wajen ado da kwalliya da daddumai da kuma manyan fulo na alfarma. Kowannensu sanye cikin shiga irin ta alfarma. Kallo guda za ka yi masa su burge ka. Yazid, Jamal, sai ko Fu'ad. An ƙawata gabansu da kayan marmari. Jamal ya dubi Fu'ad da ya ɓata shiru kamar baya wajen. Kana ya ci gaba da faɗin, you can't go like this, Fu'ad. You need to put an end to this. Idan hakan ya ci gaba da faruwa ina mai tabbatar maka za mu mai da kai inda ka fito. Ya yi magana cikin zafin rai. Sai lokacin Fu'ad ya ɗago yana dubansa, kana ya soma girgiza kai yana faɗin, no, no Jamal, you know I can't go back. I can't go back to that place. Bai kai aya ba Yazid da ke kishingiɗe daga tsakiya irin yadda masu sarauta ke yi. Cike da izza ya jefa gyaɗar kwalba bakinsa, ya katse shi da faɗin, of course zaka koma there, brother. So kake ka dinga jifan mu da abin kunya kana dawa cikin fada hai? Kana amai kana hauka a gaban kowa, bayi da sauransu? If you can't control yourself, wallahi ka ji na rantse ni da kaina zan mai da kai. Fu'ad ya waigo yana dubansa, kana ya sa tafukan hannayensa biyu ya shafe fuskarsa. Lokaci guda ya ɗan murmusa, sannan ya ce, wait, what are you too afraid of? You don't want Yaya to find out, right? Shut the hell up, Fuad. Jamal ya katse shi da faɗin hakan. Kana ya ci gaba da faɗin, idan maganar nan ta fito fili, we are not going to lose only our family and our power. Hatta gidan nan sai mun rasa. So you better shut your mouth and stop living in the past. Yazid da ke ci gaba da jefa gyaɗarsa a baki kamar baya wajen. Ƙuri ya ma waje guda inda suke ƙarasowa. Tun daga ƙafafunta yake dubanta har zuwa fuskarta. Duk maganar da Jamal yake baya sauraron sa. Har sai da Jamal ɗin ya ɗan kaikaito yana duban abin da ya ɗauke wa Yazid hankali. Fu'ad da ke dubansa su duka biyun waigowa shi ma yana duban abin da suke kallo. Zuciyarta ta ci gaba da bugawa da sauri-sauri kamar za ta balle daga ƙirjinta ta fito waje. Ko da bata ɗago ta dube su ba, ta yi imani ita suke kallo. Je ta yi kafafunta na ƙoƙarin sarƙewa, ta so maganin hanya duru-duru. Ita dai kawai jefa kafafunta take. Shin ta ma ba za ta tsinci kanta a cikin wannan yanayi ba? Bayan yau ɗin ta yi gama da mutanen da suka zamo jigo wajen tarwatsa rayuwarta, ahalinta da duk wani farin cikin da ta baro a baya. Tana jin yadda Umaima ke karanto mata cewar wancan wajen hutu da yaran sarki suke ciki, nasu ne su kaɗai. Babu wani wanda ke shiga cikin 'yan bukkan nan kaf fada face ahalin sarki Abdul Jabbar. Umaima ta ci gaba da faɗin kwarjininsu ya cika wajen. Tabbas Ubangiji ya lulluɓe sarki Abdul Jabbar da rahama da ya azurta shi da zaratan yara maza masu kyau irin waɗanda za su zama magadan wannan masarauta. Mahmud shine babba a cikinsu mai kimanin shekaru 46. Lokacin da giwa ta haife shi, a yadda na ji tarihi, an sha bukukuna da shagali a wannan masarauta, kasancewarsa babban ɗa ga sarki Abdul Jabbar. Bayan ta haife shi ta jima bata kuma haihuwa ba, don sai da ta yi shekara aƙalla 10 kana ta haifo Yazid, ɗa na biyu a masarautar nan mai kimanin shekaru 36. Daga shi sai Jalaluddin, ɗa na uku mai kimanin shekaru 32, sannan ɗan autan Yarimomi Fu'ad mai kimanin shekaru 28. Waɗannan su ne 'ya'yan sarki Abdul Jabbar mai rasuwa. Ta ƙarashe murmushi kwance a kan fuskarta. Ba ta sanya aka yi ba sai ji ta yi bakinta ya buɗe yana furta, tabbas giwa ta haifo yara. A cikinsu akwai maciji.
Akwai raƙumin dawa, akwai kunama, akwai kuma bushiya mai lulluɓe da ƙaya. Sai dai kash, ba ta haifo sarkin dawa ba. Ta yi magana cikin wani irin yanayi da duk wanda yake dubanta zai iya firgita. Da mamaki Umaima ke dubanta, kana ta ce, "Me kika ce?" Muhibba ta yi ƙoƙarin saita kanta, ta ɗara sai da idanu tana faɗin, "A, na ce wani abu ne? Sorry, that was nothing. Wani tunani ne daban nake." Ta ƙara shaida murmushi akan fuskarta. Umaima ta ɗan murmusa, kana ta ce, "I'm used to it by now. Allah ya miki baiwa ta tsara kalamai akan harshe. Za ki yi kyau da zama matar sarki." Ta murmusa kaɗan, kana ta ce, "Mai mulki sai mai mulki, talaka sai talaka, mai arziki sai mai arziki. Haka rayuwar ta koma, ƙwarya ta bi ƙwarya. Ko ba haka ba ne?" Ta ƙara da alamar tambaya. A hankali Umaima ta jinjina kai, ta ce, "Tabbas, ga babban misali a kaina. Kamar yadda kika yi magana, haka Jafar ke faɗa min. Alaƙar mu da shi san ba za ta ɗore ba, kuma hakan ce ta kasance." Muhibba ta jinjina kai tana faɗin, "Nan kuma ina ne muka zo?" Umaima ta saita kanta. "Nan shine sashen Yaya Yazid da matarsa Gimbiya Zuhura. Za mu shiga ku gaisa." Ta jinjina mata kai sanda suke shiga gate ɗin sashen. Dangame man sashe ne mai cike da kyau da kuma tsari. A hankali take karewa sashen kallo har idanuwan da suka sauka akan zuwa parking lot, inda hamshakan motoci na alfarma ke jere a cikinsu. Kowace mota ɗauke da plate ɗin namba mai suna Prince Zid. A hankalinta ya fi karkata kan wata jeep ƙira Ford. Take hotunan abubuwan da ta gani daren jiya suka shiga dawo mata. Tabbas wannan mota ta gani ta shigo cikin masarautar nan a daren jiya. Nan kuma tunanin Rahima ya zo zuciyarta. Kai tsaye ba za ta ce ita ta gani ta shige sassan da Umaima ta ambata da suna na Anti Zinat ba. To amma me ya kai mota ta ƙofar bayi? Sannan me yasa ta razana sanda ta gansu? Kenan zai iya kasancewa Yazid da Rahima ne suka dawo masarautar cikin dare jiya? Idan kuwa har haka din ne, to da gaske za ta fi kowa farin ciki. Ta saki murmushi mai cike da ma'anoni tana ayyana abubuwa da dama a zuciyarta. Za ta yi ƙoƙari ta gano bakin zaren komai cikin gaggawa. Allah ya sa hasashenta ya tabbata haka ɗin ne, domin kuwa wannan ba ƙaramin gudunmawa zai ba wa mission ɗinta ba. A haka suka nufi cikin gidan. A ɓangaren su Yazid kokori suka yi musu, har sai da ya ga sun shige, wato sassansa. Sai da ya tabbata sassansa ya ga sun shige, kana ya jefa gyaɗar ƙwaya ɗaya a bakinsa, har da furta "Bingo." Ya yi magana yana mai sakin shu'umin murmushin nan nasa. Jamal ya furta, "Wace ce ita?" Fuad da ya kasa janye idanunsa ya furta, "She is beautiful." Juyawa Jamal yana duban Yazid da ke ci gaba da jefa gyaɗarsa a baki, ya nemi mata wata irin tauna mai cike da kasala da izza. Ya haɗe rai kamar ba shi ba ne ya gama murmushi, ya furta, "Bingo." Dan girgiza kansa yayi, dan ya san wane ne Yazid, ya kuma san me yake nufi da furta bingo, wato ta ma faɗa sassan da kanta. Lokaci guda Jamal ya ɗan yi gyaran murya, kana ya ce, "Probably ‘yar uwar mami ce, tunda tare take da Umaima." Fuad ya furta, "But how comes ba mu taɓa sanin ta ba?" Jamal ya ce, "Must you know everyone?" "No, na ga dai tana da kyau ne. Ya kamata a ce mun santa." Ya ƙara shi yana gutsura apple ɗin da yake ta faman juya a hannunsa. Jamal ya ɗan murmusa da gefen baki, kana ya ce, "But fuskarta ta yi min kama da na taɓa sanin mai irinta a wani waje." Katse su Yazid da ya da faɗin, "Cut it out, you two. Duk wannan yaba kyawun nata da magana da kuke, none of you. Babu ɗaya daga cikinku da yake da courage ɗin da zai iya faɗa a gabanta. Let's start with you, Vet Dr. Jamal. Ko da wasa ban taɓa jin kayan zancen mace ba, sai dai ka ƙare a duba lafiyar dabbobi. And you, Fuad." Ya yi murmushi mai cike da ƙasaita, kana ya ce, "Babu macen gaske wacce ta amsa sunanta mace da za ta kula mahaukaci irinka, duk da kuwa sanin cewa kai ɗin jinin sarauta ne. Kai ina ga sai dai ka ƙare a kuyangin gidan na aura maka ɗaya. Tarihi ya maimaita kansa kamar yadda yayanka ya auri ‘yantacciyar baiwa. So ku daina ɓata lokacin ku already." Murmushi ta gefen baki Jamal ke yi, kana ya ce, "Well, kar kai gaggawa there, brother. Duk duniya nan mutum ɗaya ne take san ko ni wani irin mutum ne. But idan haka ka ɗauka, then be it. After all, ba ni da lokacin mata kamar yadda ka ce." Ya ƙara da murmushi akan fuskarsa. Fu'ad da kalaman yanzu suka yi masa matuƙar zafi. Ya jinjina kai kana ya ce, "Tunaninka kai kaɗai ne yariman da mata ke rububi, Prince Yazid? Well, let me remind you, idan ka mance. Babu abu guda da kake takama da shi wanda ni Fu'ad bani da shi a fuskar halitta. Kwalin karatu da kake takama da shi, zan iya koma makaranta a yanzun nan. Don lokaci bai ƙure min ba. I'm still young, I can still make it." Ya ƙara shi yana sakin huci a hankali. Gira ɗaya a sama yanzu da yake dubansa, kana ya murmusa da gefen baki, yana mai ƙara jefa gyaɗarsa a baki. Lokaci guda ya ci gaba da furta, "Well, inda muka bambanta, ni ba ni ba ne zan bi matan, su suke bi na, su suke kawo kansu gare ni."
Just like yarinyar da yanzu kuka gama sambatu a kanta. Kuna gani dai a idanunku ta shiga ɓangare na. Kuma kamar yadda ta shiga, haka sauran matan suke kawo kansu. Yarima Yazid bai ga macen da ta kai shi ya neme ta ba, sai dai ita ta kawo kanta har inda yake. Ya ƙara shi yana karkaɗa ƙafa daga kishingiɗan da yake cike da izza. Fu'ad ya kuma furzar da huci a hankali yana ƙoƙarin miƙewa daga wajen. Yazid ya katse shi da faɗin, "But still, zan baka chance idan har kana son ta. I challenge you to win her heart first. Za ka iya?" Ya ƙara shi yana mai ɗaga gira guda, haɗi da tsare Fu'ad da idanu. Fu'ad ya tsaye yana dubansa, kamar ba zai ce komai ba, yayin da Jamal ma ya zuba masa idanu. Yazid ya ci gaba da murmusa yana faɗin, "Je ka abinka and keep on doing drugs. That what suits you after all." Fuad bai iya furta komai ba, sai zuciyarsa da ke ci gaba da bugu. Sai yaushe Yazid zai daina ɗaukansa useless mutum mara amfani? Har yaushe zai daina jifansa da muggan kalamai? Ya yi tsaye yana sakin huce yana duban Yazid ɗin. Jamal ya ɗanyi gyaran murya kana ya ce, "Je ka abinka Fuad. Je ka so shirin taron da za a yi anjima. Ga nan biye da kai." Fuad ya girgiza kai alamun a'a. Kana ya miƙa Yazid hannu alamun musabiha. Ya ce, "Challenge accepted. Prince Yazid Abdul Jabbar." Yazid ya ɗago da mamaki yana duban Fuad. Sannan ya yi wannan shu'uman murmushin nasa. Bai miƙa masa hannu ba, sai ma kwalbar gyaɗar da ya miƙa masa, ya ce, "Ka yi replacing ɗin drugs ɗinka da wannan." Fuad da ƙwalla ke neman ciko idanunsa cikin sauri ya bar wajen kamar zai kifa ƙasa. Jamal ya dubi Yazid da ke ci gaba da sake murmushi ya girgiza kai. "Yazid, ina tsoron ranar da zaka kai Fuad bango ya buɗi baki ya faɗa Mahmud komai, duk abin da muka aikata. Dan Allah ka ƙyale yaron nan haka. He is suffering already." Da gefen idanu Yazid yake dubansa. Sai da daƙiƙai suka shuɗe. Kana ya ce, "And what you think ina shakkun Mahmud ya san wani abu game da rayuwata? I got nothing to be ashamed of. Idan akwai wanda zai ji kunyar bayyana da abin da ya aikata a baya, that person should be Mahmud. Sabida ni duk barikanci na ban yarda na bar wa zuri'ata tabo ba. Cikin yarana guda biyu babu shege," ya faɗi cike da isa. Jamal ya dube shi da mamaki, kana ya ce, "Ban fahimce ka ba. Me yasa ka ce haka?" Yazid ya kuma murmusa ya ce, "Ku ne Mahmud ya cika muku ido da salansa na yaudara, amma ba ni ba. Babu wanda ya taɓa shafa masarautar nan irin abin kunyar da ya shafa mana." Jamal ya kuma girgiza kai ya ce, "Yazid, wai me kake cewa ne? Me kake nufi? Please explain it to me." Duban Jamal ya yana mai gyara kishingiɗarsa. Kana ya ce, "Ask him about his daughter. Da aure ya haife ta, ko kuwa ciki ya ma ɗaya daga cikin 'yan matansa? Ask him idan Aliya matarsa ce ta haifa masa yarinyar." Ya ƙarashe yana girgiza kai haɗi da tsare Jamal da idanu. Ƙirjin Jamal bai daina bugu ba, yake girgiza kai alamar a'a. Lokaci guda ke furta, "No, no Yazid, this is not possible." "Of course it is." Yazid ya katse shi da faɗin haka. Kana ya ci gaba da faɗin, "So tell me Jamal, among us all, wa ke da bakin tabo a tattare da shi? Wa ya fi cancanta ya sarautar ƙasar nan?" Share gumin da ya tsatsafo masa Jamal yana mai furta, "Mami ta sani?" Yazid ya taɓe baki kaɗan, kana ya ce, "Duk duniyar nan babu wanda ya sani. Daga ni sai abokinsa Turaki. And now that I told you everything, ina son full support ɗinka wajen neman karagar mulkin nan. Idan ba haka ba kuma, zan fasa kowa ya ji a masarautar nan." Jamal ya shiga girgiza kai na furta, "No, no Yazid. Hakan na nufin downfall ɗinmu ne gaba ɗaya. It will affect us all, including our mother." Yazid ya jefa gyaɗa a bakinsa yana mai ɗaga kafaɗa guda alamun ko a jikinsa, yayin da Jamal ya ci gaba da jinjina lamarin a zuciyarsa. Tsananin mamaki kwance akan fuskarsa. Ya kasa aminta da abin da ya gama sauraro daga ɗan uwan nasa. Shigowar su Muhibba da kaɗan Rahima ta yi ficewarta. Dan Allah ya gani ta ƙi jinin wannan Muhibba. Gashi da yau suka fara haɗuwa, amma sam ta ji bata kwanta mata ba ko kaɗan. Da haka tuni ta yi sallama da ƙawarta tana faɗin za ta shigo da daddare. Zuhura da son mutane nan ta riƙe su da hira. Ta kuwa ji daɗin shigowar Umaima da Muhibba. Don ko babu komai sun ɗebe mata kewar kuncin da mijinta ya jefa ta a ciki. Duk da ƙoƙarin ɓoyewa da take, sai da Muhibba ta so fahimtar wani abu. Ta saki jikinta sosai da Zuhura kamar sun san juna tuntuni. Daɗi da ƙari Umaima da Zuhura suna hira sosai. Dan ko da suka zo tafiya sai cewa Zuhura ta su tsaya su ci abincin rana, zuwa yamma sai su tafi. Hakan sosai ya Muhibba daɗi. Dan ko babu komai za ta yi ƙoƙarin ƙulla sabo tsakaninta da Zuhura don sanin me ke wakana a cikin gidan Yazid. Hatta da yaran Zuhura da suka dawo daga makaranta sun sake sosai da Muhibba. Dama Umaima ita 'yar gida ce. Gaba ɗaya yinin rana a sassan Yazid suka yi ta. Sai dai san ba su ji ɗuriyarsa ba, da yake yana can yana shirye-shiryen ganawa da Kingmakers. Ko da suka da sassan giwa ma ba su tadda ita ba. Ta fice zagayen rangadi kamar da yadda take yi kowace yammacin Alhamis. Tana bin faɗin masarauta tana duba buƙatun kowa da lafiyarsa.
Wannan na ɗaya daga cikin dalilan da yasa suke son giwa haɗi da bata girma. Ɗaki ne mai tsananin duhuwa suka shige. Jakadiya tana tafi a gaba yayin da giwa ke take mata baya. Mahaukaciyar matan nan ce kwance a ɗakin, an ɗaɗɗaure ta da ƙatotuwar sarƙa. Uban Doma ya risina, kana ya kwashi gaisuwa wajen giwa. Ta jinjina masa kai tana mai kuma duban matar. Lokaci guda giwa ta ƙaraso gabanta cikin taku mai cike da izza. Ta duƙa gaban mahaukaciyar nan, ta ƙare mata kallo. Lokaci guda ta damƙo fuskar mahaukaciyar tana tsananin huci. Take furta, me yasa rayuwarki ke da matuƙar muhimmanci ne ga cikar burina? Tabbas na fi kowa son ga kin mutu, Izzatu. Ganin ki ba komai yake tuna min ba face tozarci da na fuskanta daga wajen mijina. Guntule harshen ki kaɗai yayi kaɗan a irin hukubar da na tanadar miki da zarar burina ya cika. Da zarar na tabbatar da sarautar masarautar na ahalina sun gaje ta. Ta ƙarashe tana mai jifar da fuskarta haɗi da sakin huci akai-akai. Tarƙa shi. Lallai wannan giwa ta cika sama muka sau. A haka kamar mutuniyar arziki? Ga dukkan alamu ma ita take sarrafa masarautar nan. Kuma ƙarshen ta dai da ita Muhibba za ta yi yaƙi. Ma ji magani. Ko ya za a ƙarƙe? To ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.